Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Sannan a al'adance me aka ɗauki mace? Bahaushe yakan yi wa mace kirari yake cewa uwa mafi uba, ko uban sarki ne, ba sarkin Kano ba, mu kwatanta da na Zaria dai.
Ko uban. A'a, ai dai sarki, au na Zaria.
Ko ba ruwanki?
An dai ce sarki.
Eh, to a bar shi haka ko?
Eh.
To, ta ce wai ko uban sarki ne. Sai aka saka mace, in ji Bahaushe, in aka je gida sai a ce uwar gida. Uban mai gidan fa yana gidan.
Yana na eh.
Amma wai ita ta wuce a ce uwar mutan gidan, uwar gida da gidan da duk abin da yake gidan ga uwarsa.
Abin da yake ciki. Gidan wanci.
Da kansa zai faɗa mijin. Da kansa, musamman mai mace sama da ɗaya. Suna gida mabambanta, wallahi ba zai ce je ka gidana na Zoo Road ba.
Eh.
Cewa zai je ka gidan wance. In yana gidan cewa zai shiga ɗakin wance. Shi fa da kansa.
Eh.
Kuma in ana son a zuga shi a Bahaushe al'ada sai a ce shi ɗin na wance ne.
Ka gani?
Shi ɗin na wance ne, mijin wance za a faɗa.
Ko ina mata.
Shi ne kuwa sai ya ebo dukiya ya bayar. Sai a ebo mu kaɗan da.
Eh.
Sai ki da an faɗo na wance na wance, eh.
Ana kirari.
Sai ya ebo kuɗi ya bayar. Jingina shi, ita kuma mace yayi wahala ki ji an ce matar wane. In za a yi mata kirari. Shi ɗin ake wa kirari da ita.
Da ita.
Allah subhanahu wa ta'ala a gun Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Ku sutura ne a gurinsu, su ma su Allah ya ce ni ganin da nake miki ke sutura ce a gurin mijinki, a gun Allah. Da ya jero abubuwa sai ya zo ya kalla yake cewa ya nisa annabi lastunna ka adin minan nisa'i nistaqim. Ya ku matan annabi, ku ba kamar fa gama gari ba ne. A gurin Allah ya ce mace ba gama gari ba ce. Din da yawanci abin da aka faɗa ga ma'aiki ana nufin yuridu bihi ummati, ana nufin al'ummar. To mace a gurin Allah wata special creature ne, halitta ce ta daban. Kuma yadda za ki gane ke ta daban ce, daga inda aka ɗauko abin da aka baka za ka yi, za ka gane kai na daban ne. Daga abin da aka ɗora maka na responsibility, Anty Lami, da kin je gurin ma'aikata sai kika ga ɗan shara. Ogan gurin ne? Shi ne oga a gurin?
A'a, a'a, ina.
Yanayin aikin sai ya nuna miki shi ne ɗan ƙarami ko? Ba a gaya miki ba, ba a komai ba, sai kika je ko kika ga wani a tangamemen ofis da AC ta ko'ina tana busa shi, ga fayil ga waye, da shi da wancan waye oga? To sai aka ba ta aikin da ya fi komai haɗari, aka ce litaskunu ilaiha, don a samu nutsuwa a gurinta. Kai sai Allah ya ce ita fa mace da kake gani ayar Allah ce. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Daga ayoyin Allah, Allah ya halitta mana mace daga ciki. To duk macen da ta ce ita sunanta ayatul lahi ta yi daidai. Wannan fa shine matsayin da Allah ya ba mace. Amma har ki koma baya ki ji ƙasƙanci, ki ji da na sani, ki ji damuwa, ki ji takura, ki ji rashin mutunci don kin kasance mace.
Mace.
Ke ce kika mai da kanki ƙasƙantacciya. Shi kuma duk wanda Allah ya ɗaukaka, Anty Lami, idan ya ƙasƙantar da kansa ko to ya fi ƙasƙantacce ƙasƙanci.
Ƙasƙanci.
Shi yasa Allah ya ce ula'ika kal an'am bal hum adall. Sai suka mai da kansu kamar dabbobi. Allah ya ce kai sun fi dabbobin ma. Duk wanda ya zub da mutuncinsa ki auna. Yanzu babban mutum zai iya zuwa nan gurin duk mu tashi mu gaishe shi. Da zai wani abin na zubar da mutunci sai mu zage shi, ba mu zagi wani ɗan tashar ba. Saboda shi da mai mutunci ne. To in kika ganki a ƙasƙanci, wallahi ke kika ƙasƙantar da ke.
Allah bai halicce ki ƙasƙantacciya ba. Bilhassali ma bari in gaya wa junanmu wata magana. Allah bai taɓa yin ƙasƙantacciyar halitta ba. Duk wanda ya sai Allah ya bashi wani abu. Kuma kin san inda Allah yake ɗaukaka mutum, yake ɗaukaka halittarsa, sai ya bashi wani abu da za a buƙata daga wajensa. Babu wanda ake zagi da daɗin rai irin jaki. Amma wani gurin in ba jakin sai mun zama jakan mu ɗin.
Sosai.
A'a, yanzu ki je ƙauye banda babura suka zo, idan duk ƙauyen aka rasa jaki wa zai ɗau takin ya kai gona? Yanzu waye jakin?
Mai gonar da zai kinkimi takinsa tunda dai kaya ake ɗauka.
To mafi yawan lokaci in Allah ya sa ɗaukaka ka sai ya sa maka wani aiki.
Sosai.
To haka Allah duk halittar da ya a kulli shay'in halqahu summa da sai ya halicce ka sai kuma ya bashi wani abu da za a buƙata daga gurinsa. Yanzu ki ɗauki raguna da dabbobi Anty Lami, a ce ba za mu ci su ba, ba za mu sha su ba. Wa zai zo ya kira ya siyo wai rago ya zo ya turke shi ya dinga bashi abinci? Har a samu ɗan akuyan mata ba zai ci dusar dawa ba sai dawa surfaffiya ana bashi ana shafa shi. Dan ana son sa ne? Yanzu kare ana cin kare sai Allah ya sa zai iya gadi, har ake cewa in kana so ka ce ba zan bacci ba sai ka ce sai uwar kare ta yi bacci, ba ta yi.
Kiwata shi ake yi ya murmure.
Da daddare an yassare mata ba bacci don ta yi gadi.
Ba za ta yi.
An sa ta yi gadi ne domin a rayu da ita a daɗin rai. Da batta da amfani ba za a ci ba, ba za a yi gado ba, wa zai kula ta?
Babu.
Duk dabbar da aka sa wannan sai dai a kore ta daga cikin al'umma. Ɗauki biri, tumakin banza, ba a cin ku, ba a layya da ku, ba a siyan ku don a yi suna. Sai Allah ya kai shi daji.
Daji. Ya je can ya ƙarata.
A'a, in ya shigo cikin gari wulaƙantuwa zai.
Wa sosai.
Da Allah ya ƙaddara biri rayuwa a cikin gari to da kwa zai ƙaddara mai wani abu na amfani da zai dinga yi wa al'umma don ya zauna lafiya. Shi ya saka Allah da ya karrama mace sai ya ba ta ayyuka masu muhimmanci. Aikin da duk namiji in yana da hankali zai yi kishi ya yi hassadarsa. Aka ce ya ɗauki ɗa a cikinki, raine shi a cinyarki, ba shi abinci daga jikinki, kuma in ya girma ya ji ƙanki shine zai samu jin ƙai a gun Allah. Anty Lami, aka ce mata wai kawai zauna ki zama ke ce finisher. Wani ya tafi duk gararan da zai nemo abincin amma da dafawa da rabawa naki ne.
Naki ne.
Allah sai ya dinga neman musu kwana saboda matsayinsu a gurinsa. Wannan shine matsayin mace a gurin Allah. Wannan ita ce matsayin mace a gurin namiji. A gurin al'ada. Duk wanda ya rayu shigen rayuwarsa Anty Lami ya ɗan shekaru haka suka wuce 50, 60, 70, Anty Lami ya san yadda da a al'adance Bahaushe sai ya wa matarsa soro uku ko huɗu ko fiye.
Kan a je a ganta ba.
Kan aje a ganta saboda gwal ce a gunsa, adana ta yake. Kan wani abu na cutuwa ya zo ya same ta sai abin nan ya yi da gaske. Saboda kawai a bata environment da za ta sakata ta wala. Ta yada mayafi, ta yada duk abin da za ta yi, ta yi abinta a natse. Ba mu san irin wannan gidajen na haya ba sai daga baya da cakuɗuwarmu da al'umma. Wai mace wai tana wai mace tana sako ƙofa daga ɗakin ta wai wani ya ganta.
Wai wani ya ganta ba.
Allah ya kiyaye, wushe nan.
Amin. Amin dai.
Ai matsayinta a gunsa.
Baka je waƙa ta ɗan maraya ne ko a'a waye mai kama da ɗan maraya nan da yake gidan haya ɗin nan.
Wallahi matsayin mace a gun da al'ada ko ya fi na sarki. Sarki kan ya fito ko sai dai ya fito a kintse an kakkare ya to ita ma haka. Kan ta fito daga sorayen nan ta ɗaura zani misali.
Ta gama nutsuwa dai.
Daga ɗaki ta ɗaura zani ta sa mayafi Anty Lami, kan ta zo soro na ɗaya ta ji shin zanin ya ɗauru ko sai na gyara. Kan ta zo na biyu ta ji da mayafin da takalmin sun yi. Haka fa aka yi wannan hikimar wai kan ta fito waje ta nutsu. Namiji kuwa sai ki ga turakarsa tana soro, da ɗan gadon hutawa sai yana soro da ka leƙo a bakka dai bakka dai.
Eh.
Shi ya yadda da wannan.
Da wannan.
In ɗaki ne ɗakinsa yana hanyar soro wai ko me ya fara zuwa ya fara gama da shi kafin ya taɓa iyalansa.
Ya tarar da shi.
To yaushe ne aka juya miki tunani kike ganin addini da al'ada ya wulaƙantar da ke? Yaushe ne wannan abubuwan da Allah ya miki kika ga don wulaƙanci ne? Duk wanda ya isa a ma'aikata ofisinsa ya fi zurfi a can. Wallahi ka ba kasafai ba shugaban ma'aikata ake ofisinsa a ba.
Zai fito tutsu?
A'a, ai da ka je gida in ka ga ɗakin farko wallahi gurfata haris ne.
Ina.
Wallahi ɗakin mai gadi ne. Kana shiga duk gidan da ka shiga.
Ɗakin farko in ma tangamemen gida ne na mai gadi ne. Amma shi mai shugaban da iyalan suna ciki. To ke ma shi yasa aka ajiye ki a nan. Allah ne, wannan shine matsayin mace a gurin Allah. Idan Allah ya kai mu shiri na gaba, za mu tattauna matsayin mace a matsayin 'ya. Mace a matsayin 'ya. Shi kuma mu ga yadda addini ya tsara mata da yadda al'ada ta tsara mata, mu ga duk wannan tsare-tsaren an yi shi ne da nufin a wulaƙantar da ita ko a'a karramawa ne da fifitawa. Menene kuma yasa ta gan shi a matsayin wulaƙancin? Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu.
To amin. 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto wasiƙa domin a ba da amsa. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad, Malam.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraronmu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jinmu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.